Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, in Allah ya yarda za mu nuna muku hanyar da mutum zai staking na cryptocurrency ne a cikin PancakeSwap. Kamar yadda kuka sani, da mun ce in Allah ya yarda za mu fara kawo muku bidiyoyi akan hanyoyin da mutum zai dinga yin staking na cryptocurrency. Domin gaskiya idan kana staking na cryptocurrency, ba ma za ka san kasuwa tana faɗuwa da kai ba. Domin a kowane lokaci kawai kai za ka dinga cin riba ne. Wanda in Allah ya yarda za mu dinga muku platform platform da yawa wanda ake staking na cryptocurrency. Amma in Allah ya yarda a yau za mu nuna muku yadda mutum zai staking na cryptocurrency ne a nan PancakeSwap. Yadda mutum zai staking na coins ɗinsu kuma ya samu wani coins ɗin, wato Cake kenan. Kamar yadda kuka sani, dama wannan PancakeSwap ɗin dama an yi create ɗinta ne kawai dama domin a dinga staking na crypto da kuma swapping na crypto. Wanda wannan PancakeSwap ɗin use case ɗinta ma dama kawai na staking na crypto ne. Wanda in Allah da yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon, sai na nuna maka hanyar da kai ma zaka fara wannan staking ɗin na wannan crypto ɗin. So amma ka manta ka danna mana alamar like, subscribe a wannan bidiyon ya burge ka. So yanzu kai tsaye, kamar da kuke gani, yanzu ga shago, yanzu muna cikin Trust Wallet. So kai tsaye kai ma zaka shiga cikin Trust Wallet ɗinka, amma akwai coins da zaka tabbatar kana shi before a ce ka fara wannan staking ɗin. Zaka iya tabbatarwa kana da BNB ko kuma kana da wannan Cake ɗin, wannan coins ɗin su kenan. Wanda in Allah ya zamu nuna maka hanyar da kai zaka sai wannan coins ɗin a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani kai tsaye yanzu, kamar yadda kuke gani, ga shago, yanzu muna cikin Trust Wallet. Zaka zo da kanan ƙasa, ga wani wajen da aka rubuta mana browser. So amma kai a wayarka ta Android, idan kana amfani da Android ne, za ga rubuta maka D app ne. So amma mu da yake muna amfani da iPhone ne, amma za ga rubuta mana browser. Kai tsaye za mu danna wajen browser ɗin. So kai tsaye zarar mun danna wajen browser ɗin, na san kowa da kowa ya riga ya gane nan. So kai tsaye za mu zo da kanan, ga wani da aka rubuta popular nan, ga PancakeSwap nan, za mu shiga kamar yadda muka saba. So kai tsaye zarar mun shiga, kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗe man nan. Nan ne da muke swapping na cryptocurrency wanda muke so mu siya. So kai tsaye aka zo da kanan ƙasa inda aka rubuta select a currency, amma ka tabbatar kana da BNB, zaka danna wajen. Da zarar ka wajen, zai baka nan, sai kai searching wannan coins ɗin na Cake kamar yadda kake gani. Domin wannan coins ɗin na Cake da shi ne aka iya swapping, da shi aka iya staking na crypto a cikin nan wajen inda zamu ji zamu na yanzu. So kai tsaye ka zaran ka tabbatar, sai ka danna wajen max ɗin nan, zai nuna baka iya adadin coins da za baka na iya adadin BNB ɗin da ka sa. Domin kai ma ka sani iya adadin yawan coins ɗin da ka sa wanda zaka yi staking, iya adadin riban da zaka samu. So wannan choice ɗinka ne, sai iya adadin coins ɗin da ga dama wanda zaka yi staking. Mu dai ko yanzu za mu nuna muku ne a cikin wannan bidiyon. So kai tsaye zaran ka tabbatar ka saka, zaka yi da kanan sama, ga wajen da ga rubuta like like guda uku, da gefe kuma ga dan alaman wani kai kamar alamar logo na wannan coins ɗin kenan. Zaka danna wajen. Zaran ka wajen, zaka jawo da kanan ƙasa, ga wajen da rubuta maka wannan pools ɗin nan, zaka danna wajen kamar yadda kuke gani. So kai tsaye zaran ka danna wajen, gashi zai buɗe maka haka. Nan wajen shine wajen da zaka yi staking na crypto, wanda akwai kala-kala crypto wanda zaka iya staking a nan. Wanda nan wajen zaka yi staking Cake ne. Idan ka ga dama zaka yi staking Cake a baka Cake, zaka sa coins ɗinsu na Cake su baka coins ɗinsu. Idan kuma ga dama zaka sa coins ɗinsu a baka wani coins ɗin, sai dai abin da ga dama a nan wajen, wanda in Allah da zaka zama muku bayani. So kai tsaye zaran ka tabbatar ka shiga, zai buɗe maka haka ne. Bayan ka tabbatar ka sai wancan coins ɗin na Cake, ka tabbatar ka siya iya adadin wanda kake so ka staking din shi, zaka fara jawowa da kasan karkaran kasa. Idan muka zo da kanan wajen, gashi aka rubuta mana "Earn Cake to stake Cake" ɗin nan. Ana nufin za mu sa Cake, za mu yi staking Cake, sannan za a ba mu Cake. Nan na farkon nan kenan. Kamar da kuke gani, muka zo da kanan logo ma, za ga shi babban an sa alaman wannan logo din na Cake, karaman ma an sa alaman logo na Cake. Ana nufin nan za mu yi staking na wannan coins na Cake, sannan za a ba mu wannan coins na Cake kenan. So kamar da kuke gani, muka zo da kanan kasa, ga wani coins nan kamar yadda kuke gani, gashi nan CHR ɗin nan. Shi kuma idan wannan coins din zaka yi staking na Cake ne, sannan za a baka wannan coins din. Wanda duk wani coins da ka gan shi a nan wurin yana cikin kasuwa, zaka iya zuwa ka je ka sai da coins ɗin. Kakka wani damu ko da ce ka je ka yi staking na coins an baka wani coins, kakka damu, coins din yana kasuwa, zaka iya zuwa ka je ka sai da coins ɗinka. A nan wurin zaka yi staking na coins ne, sannan za a baka wannan coins, wannan CHR ɗin nan. Sannan idan muka kanan ƙasa, a sha ga wannan NCYC ɗin nan. Shi kuma nan zaka yi staking na Cake ne, sannan za a baka wannan coins ɗin CYC ɗin nan. So nan wajen ga wannan Zent ɗin nan. Shi kuma wannan zaka yi staking na Cake ne, sannan za a baka wannan coins ɗin kamar da ne. Ka dinga lura da nan wajen logo ɗin, za ga alamar logo na Cake an sa baka shi ƙarami, sannan ga wannan coins ɗin, wannan Z ɗin nan, za ga shi kuma gashi nan babba. So wani kowane coins zaka dinga logo ɗin coins ɗin babba, sai gashi logo na Cake ƙarami kamar yadda ke nan. Zaka duk wasu cryptocurrency ne wanda zaka dinga staking ɗinsa nan. Nan sai coins ɗin da ga dama wanda zaka staking ɗin shi. Kamar ga wannan coins ɗin kamar yadda kuke, ga wannan fine ɗin nan, refinable ɗin nan. Kamar yadda ka duba, ga sha ga n fine ɗin nan, gashi za ga alaman R. Dama wannan R ɗin ita ce alamar logo na wannan coins ɗin na refinable ɗin nan. Gashi kuma da ƙasa za ga an sa baka alamar Cake. So nan duk sai coins ɗin da ga dama zaka yi staking. So mu yanzu sai a ce ma za mu yi staking na wannan refinable ɗin nan. So zaran ka kai staking ɗin shi, bayan ka tabbatar kana da BNB, zaka zo ga wani da aka rubuta enable ɗin nan, zaka danna wajen enable ɗin. Zaran ka danna wajen enable, gashi zai nuna baka send, sai ka danna send ɗin nan. Gashi loading, gashi yana nuna mana enable, yana mana rolling. Gashi kamar yadda kuke, za mu dan jira ya gama. So nan zaka yi staking na wannan Cake ne, sannan za a baka wannan refinable, wannan coins ɗin nan.
Na san mutane da sun san wannan coins na Refinable. So yanzu gashi ya riga yi. Idan muka duba, so gashi zai nuna mana nan ga inda aka rubuta stake ɗin nan. So za mu danna wurin stake ɗin nan. Kun ga ɗazun ya nuna mana kamar yadda kuke za ku ga ya nuna mana enable ne kamar yadda wannan ya nuna mana. So amma yanzu kamar yadda kuke gani, gashi ga rubuta mana stake ne. So kawai sai mu danna wurin stake ɗin. Gashi kamar yadda kuke ne, stake in pool ɗin nan. So kai tsaye da kanan gashi ya ga 25%, 50%, 75%, sai ga max. Nan yana nufin iya adadin coins da za ka yi staking kenan na Cake ɗinka. Kun ga kamar yadda kuke gani, mu yanzu idan muka duba balance ɗinmu na Cake ɗinmu da muke shi, ga muna 0.9 ne. So amma za mu iya sawa duka mu a ce mu duka ne ya mu staking, sai mu danna kan max. So gashi nan mun danna kan max, gashi nan za ku ga kimanin dala 17 kamar yadda kuke gani. Sai mu danna send. Ga charges ɗin da za a mana nan, ba wani charges mani mai yawa. So kai tsaye gashi nan confirming, gashi ma yana mana rolling. Ga alaman Cake ɗin mu da muka sa nan kimanin dala 17. So gashi yanzu already yanzu mun riga mun yi staking ɗin. Idan muka zo muka duba, gashi yanzu mun yi staking na wannan Refinable coins ɗin nan, gashi Fine ɗin nan kamar yadda kuke gani. Idan muka duba, za ga APR ɗin shi nan 82% shine APR na wannan coins ɗin kamar yadda kuke gani. Idan muka zo nan, gashi ga Cake staking, ga Cake ɗin da muka yi staking nan kimanin 0.96, kimanin dala 16 kenan tunda an cire charges, amma ɗan dala 17 ne. Sannan idan muka zo muka duba, gashi ga Fine ɗin nan, Fine earning. Wannan Fine earning ɗin nan shine mu yanzu da mun yi staking na wannan coins na Cake ne. Kun ga kenan za mu dinga samun riba na wannan coins na Refinable ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ga masha ma mun dan fara samun riba na wannan Refinable coins ɗin nan, gashi ga 0.002 ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, bayan ka samu riban ka, tunda coins ɗinka da kai staking, coins ɗinka yana nan, a kowane lokaci idan ga dama ka iya unstaking kuma coins ɗinka, zaka iya cire coins ɗinka, sannan kuma kana samun riba kamar yadda kuke gani. Wannan coins ɗin gashi yanzu yanzu muka staking, amma gashi har ya fara zuwa. Kamar yadda kuke gani, zaka iya zuwa ka zo ka danna nan wajen harvest ɗin nan kamar yadda kuke daga nan gefe, zaka danna wajen. Da zaran ka danna wajen na, idan kana so ka cire coins ɗinka kenan da kai staking, kamar yadda kuke gani, gashi zaka danna find harvest ɗin nan. So zaka danna wajen, zaka iya danna confirm. Zaran ka danna confirm, so yanzu wannan coins ɗin da kai earning zaka iya cire shi kamar yadda kuke gani. Mu yanzu gashi yanzu muka fara earning, bai kai iya wani minimum bond da iya cirewa, za mu dan bashi ya tare ne da yake kawai muna muku bidiyo ne muna nuna. Gashi kamar yadda kuke gani. So kuma gashi yanzu kana earning na wannan coins ɗin, gashi ga Fine earning, sannan kuma ga coins ɗinka na Cake nan wanda kai staking, coins ɗinka yana nan ba inda zai je. Sannan kuma kana samun wannan Refinable coins ɗin nan, ka kenan riba bi kenan, kana samun wancan, sannan kuma coins ɗinka yana nan. Sannan kuma idan farashin coins ɗinka yana tashi, za ga iya adadin riban za ka dinga samu yana karuwa. Sannan kuma a kowane lokaci idan ga dama ka iya cire wannan staking ɗin, ka je ka sai da wannan coins ɗinka na Cake da kake shi. Kamar yadda kake ka zo ka duba da kanan ƙasa, ga wani waje ga plus, sannan ga minus. So idan ka danna plus ɗin nan, idan kana so ka ƙara iya adadin staking din na Cake ɗin nan zaka yi, zaka iya danna buy Cake ɗin nan, ka je ka siya, sai ƙara staking. So idan kuma kana so kai unstaking, ma'ana ka cire wannan coins ɗin da kai staking, zaka zo ka danna wajen minus ɗin nan. Idan ka wajen minus, gashi nan unstaking. So kai tsaye idan kana so duka coins ɗinka da kai staking kake so ka cire, zaka ja nan wajen complete. Da zaran ka ja complete, zaka danna confirm. So yanzu muna danna confirm, yanzu shikenan mun fita daga wannan staking ɗin da muka yi. Kamar yadda kuke gani, kafin mu danna, domin za mu danna domin mu nuna muku, gashi mun fara earning na wannan coins ɗin. Gashi ga an sa Fine earning. Gashi a lokacin da muka fara 0.00 ne, amma yanzu gashi ya kai 0.008. Kun ga mun fara samu kenan. Da zaran ka gama, za ka iya zuwa ka zo ka nuna habit ɗin kamar yadda kuke daga nan gefe. Zaran kana da ka confirm, kana yin confirm, shikenan zaka cire kayanka, ka samu riba. Wannan coins ɗin wanda aka baka za ka gan shi a wallet ɗinka idan ka danna confirm ɗin. Kamar yadda kuke gani, yanzu let's say a ce yanzu mu danna confirm, zai kawo mana. Yanzu mu danna send ɗin nan. Zaran mun danna, za su cire iya charges ɗin su, shikenan. So mu yanzu kamar yadda kuke gani, mu yanzu bayan za mu cire ba, za mu yi unstaking ne domin ku gani. So kai tsaye zaran kana so za ka yi unstaking, za ka zo da kanin inda aka danna minus ɗin nan, za ka danna unstaking, sai ka tabbatar ka ja wannan. Idan duka coins ɗinka kenan kake so ka yi unstaking, ka cire shi daga wannan staking ɗin da kai, za ka danna confirm. Zaran ka danna confirm, ga network fee nan 0.1 BNB, sai ka danna send kawai. Gashi nan unstaking. Yanzu yanzu za ku ga confirming. Gashi yanzu yanzu za ku mun fitar da wannan staking din. Kuma sannan idan muka ga dama mun samu riba. So amma mun da yake mana an muku bidiyo ne, ba mu dan bari wannan n din na wannan fine din ya ƙara ba, kawai mun yi cancel ne. Gashi kamar yadda kuke na sun turo mana da kanan sama. Gashi kamar yadda kuke na, gashi nan sun turo mana, mun riga mun cire kenan kamar yadda kuke ne. So yanzu kai tsaye yanzu coins din ya riga ya koma cikin wallet din mu. So anan akwai hanyoyi da dama nan, duk wasu coins ne wanda zaka iya staking kamar yadda kuke ne. Amma idan kawai kana so ka staking coins din da ka sa ne a baka coins din, shine zaka zo na farkon nan kamar yadda yake da kanan sama, zaka yi staking wannan coins din na Cake, sannan a sannan za a baka Cake kamar yadda yake gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine. Idan ka zo ka duba logo din, za ga shi logo din Cake ne, sannan ga ƙaramin ma shi ma logo din Cake ne. So nan idan kai staking na wannan coins na Cake, za a baka coins din na Cake ne. Sai idan ka zo ka fara duba da kanan ƙasa ne, shine za ga different logo, za ga kala kala shine logo kamar yadda kuke gani. So nan hanya ce wanda za ka fara staking na crypto, wanda in Allah da akwai sauran hanyoyin da ka zan fara kawo ku. So amma kamar ta ka danna mana like a wannan bidiyon ya burge ka. Wassalamu alaikum.